Me sunan malamin?
To, ni suna na Ahmad Dalhat ne.
Insha Allah, me dalilin fitowar ku wannan zagaye?
An fito wannan zagayen don nunawa da farin ciki na zuwa wannan wata fiye na haifuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya yi daidai da a wata masaba sun ce 12 musamman sunna kenan, amma a Jafariya suna nuna 17 ga wata ne, amma duka dai ba matsala ba ne tunda duka manzon Allah ne, manzon Allah ne. To 17 ga watan Rabiul Awwal, to duk da mun tsallake wannan ranar muna wannan yau Jimada ai Jimada Rabiul Sani ba, to amma insha Allah dai ba ƙada'i ba ne, amma ba a ba, duk da dai maulidi ko yanne ne dai maulidi ne, abinda ba a sai shine a yi shi ranar juyayi.
To na insha Allah. Yadda muke ganin kun ci kwalliya kowa, yara muku da manya, haka ne ko kuma dai yaya?
Haka ne mana, wannan ai shine kwalliyar yana nuna shi kamar yadda aka ce kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu. Ka gaya musu don falalar Allah da rahamansa, saboda haka ku yi farin ciki. Wannan farin cikin ba a ce wai ya an ƙayyade wani farin ciki daban ne ko a wani farin ciki, ko da ka huto irin yan farautar nan sun huto hu, to in dai dan manzan Allah kai to kana da lada. In ka sha wanka ne, ka sha kulliya, ka sha menene, shi ma dan manzan Allah kana da lada. In ka huto ka buga da mandiri ko ka buga wani abu don farin ciki da zuwa manzan Allah, shi ma Allah zai baka lada, saboda ya ce falyafrahu huwa khairun mimma yajma'u. Shi wannan abun ya fi abin da kuka tara ko menene shi. Farin ciki da zuwan shi falalan Allah da rahamarsa. To an tambaya nan, waye falalan Allah, waye rahamarsa? Kaga manzan Allah kenan. To kaga don mun yi wannan kwalliya ko menene, duka don manzan Allah muka yi
insha Allah. A ƙarshe wanda kira ga al'ummar musulmi na wannan ƙasa a daidai wannan lokaci da ake ciki
To a daidai wannan matsin rayuwa, kowa ya san an shiga cikin wani matsi na rayuwa wanda kowa ya san babu wata mafita yanzu. In siyasa ce an dama, in PDP an yi ba a gari ba, an yi APC, an yi NPP, an yi menene, duka wannan jam'iyyoyi ba mafita ba ne a gare mu. Mafita gare mu shine kalma ɗaya, nizami za mu sauya, nizamin ita ƙasar wacce kafircin duniya ke tafiyar da ita, constitution ɗin Najeriya. Yi kuma wannan constitution tsarin America ne aka kufo aka kawo mana, aka sa wasu karnukansu suke mulki akan wannan abu. To ba wani wai wani mafita a gare mu in ba tsarin musulunci ba, shine Islamic system wanda shi Malam Zakzaky Hafizahullah yake shekaru gomomi sama da shekara 45 yana kira akan kalma ɗaya, a zo mu bijire ma tsarin da ba na Allah ba, mu koma ma tsari na Allah, shine tsarin musulunci. Ya zama musulunci, Ƙur'ani shi yake tafiyar da rayuwarmu, ba wani constitution ba. To a kira na a nan ga yan uwa da sauran mutane, al'umma baki ɗaya, mu zo mu riƙa ma shi wannan bawan Allah ya kai mu ga gashi, don duk duniya yau tana sauraren shi, kuma mun sani babu wata mafita in ba shi wannan mujaddadi ba wanda Allah ya tayar mana a wannan nahiya tamu, wato shi sai Zakzaky Hafizahullah. Ni a kira na ga al'umma kenan, a dawo mu shiga taitayin mu, mu san siyasa ko NPP ko PD duk ba mafita bane gare mu. Mafita gare mu shine musulunci, shine Islamic system. Wannan shine kira na ga dukkan yan uwa kenan da ma.